Akwai tambaya.
Na'am.
Wani bawan Allah ne yake cewa Allah ya ƙara wa shi lafiya. Ya yi sabon aure ne kafin azumi.
Na'am.
Ya shigo gida da rana, sai dai wani shauƙi ya ja shi. Ya sadu da matar shi. Saboda haka kuma sai ya shiga nadama. To kuma sai an ce akwai kafara ta azumi 60. In ba hali akwai ciyarwa. Shi ne ke cewa shi ba zai iya wannan azumin guda 60 ba, kuma bai da halin da zai ciyar. To wai akwai wata hanya banda wannan, tunda dai yanzu ba yanta da ba baiwa da zai yanta, ko kuma shi kenan dai sai dai iya wa'annan hanyoyin kawai?
To, ruwa dai ba za ta sha ba. Dole dai ya nemi yadda zai yi sai kafarar kawai. Kuma wanda ya kasa azumi ɗaya, kaga ai ba zai iya yin 60 ɗin ba. Sai dai ciyarwa zai nema, duk yadda zai yi sai ya nema ya ciyar. Ba wata mabauɗa a nan. In kuma da ita ba mu santa ba. Gaskiya. Kuma wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Wallahi mutum ya kasa tuna Allah. Wannan bai kamata. Wallahi tallahi akwai wasa da Allah a nan.
Kuma shi ana samun irin haka da yawa fa, masu yin auren nan gaba da azumi.
Gab da azumi, na ji wani ma yana cewa da Allah a sanar a daina yin auren nan gab da azumi. To tunda masu yin aure gab da azumi wawaye sun fi yawa, ai sai hukuma ta saka doka a daina. In Rajab ya shige, duk wanda bai aure ba kawai sai Shawwal. Eh, tunda dai an ce Sai dai masu hankali ne.
Sai dai in mai aure ne da.
Eh, in su Malam Bashiru ne za su ƙara, to kaga wannan su dama masana hanya ne, ba damuwa. Masu hankali sai su, amma yara, an yi wa yaro ya aure kuma ya je ya faɗa garari, ai babu daɗi. Wallahi ba daɗi. Allah ta'ala dai ya tsare mu. Wannan bala'i ba kaɗan ba ne. Azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Kuma shi azumi a ƙa'ida da mutunci na addini ko na taɗawu'i ne, ba a so a karya shi. Ka dai sa kanka yin azumi ba wajibi ba, to ba mutunci ba, a girmama musulunci ba a je a karya shi. Shi sa aka ce mace in za ta yi azumi na taɗawu'i ba za ta yi ba sai da izinin mijinta, saboda kada ta zo ta ɗau azumin miji kuma ya zo ya karya mata ba ta sani. In ya zo yana da buƙatar ta, dole azumin nan a karya shi, saboda shi ya biya buƙatarsa na sunna, shi ya fi azumin nafila da take. To duba da cewa karya azumi ba mutunci ba ne ga mai karyawar, to shi sa aka ce kar ta yi ma sai da. Amma wannan azumi wajibi wanda ka san in ka kai sakaci da guda ɗaya zai iya janyo maka shiga jahannama, kuma ka zo ka karya, ai bai kamata ba. Wannan dai ya kamata ko me zai iya je ya yi. Wajibinsa ne ya je ya ciyar, wajibinsa ne ya san yadda zai, ko garin zai bari ya je can ya tafi wani garin maza ya azumi 60, tunda baya iya kyala mata, shi ne ɗan bunsurun farko jarababbe. Ai ba kyau. Ina azumi, subhanallah.
Ko ya nemi taimako
Zai iya nema a taimaka masa. Mu ya zo ma mu gan shi, don sai a haɗa masa a zawiya ko don a fidda shi, amma ba zai zo ba.
Ka asirin shi.
To in ya zo ni ne sai na yi faɗa, sai na ce shi ne. Ba daɗi. Allah ka ƙara annabi daraja.
Sai akwai wanda ma da ya azumin kafin gab da azumi ya aure. Abin da ya ce sai da suka sha azumi da shi da matar kusan azumi 20, a taƙaice dai guda bakwai suka yi a wannan shekarar, ina jin bara ne.
Shi ma guda bakwan sadaka.
Kaga dai shi akwai haɗari yin auren nan gab da azumi kenan, musamman na yara da ake.
Kai, inna lillahi, akwai wasa da addini.
Kuma shi da kanshi yake faɗa.
To sai yaushe za su kafara?
Subhanallah.
Sai a jahannama. Saboda shi azumi duk wanda ya sake ya karya shi da gangan, ya kira ma shi kuma ya ƙi yin kafara a kansa, to wannan ba abin da zai yi masa, ba abin da zai biya wannan ramuwar, ba inda zai je ya rama shi sai a jahannama. Duk wanda ya sake ya taɓa azumin Ramadana, to babu, in ba uzuri ma ko mutum mai yayi ba a karɓa, sai ya shiga wutar jahannama sannan zai rama shi. Allah ka kiyaye.